وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد, أيها مسلمي, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da shirinmu mai albarka mai taken harshenka linzaminka. A mako ko in ce a shirinmu da ya gabata, in 'yan uwa ba su manta ba, muna tare mun yi matashiya akan abin da ya shafi amfanin harshe ga mutum a rayuwarsa da kuma amfaninsa addinance da kuma haɗarinsu gaba ɗaya. Sannan kuma mun tabbatar da cewa za mu karkata akalan shirin namu ne zuwa ga wasu laifuffuka a babin misalai da muke yawan aikata su da harasanmu, wanda mu ba mu damu da su ba, amma fa a wurin Allah sun kai wani matsayi mai ban tsoro, abin tsoratarwa, abin nisanta ga dukkan musulmi da yake neman rabauta duniya da lahiransa baki ɗaya. A wancan lokaci za mu shiga zuwa ga misali na farko da za mu kawo a wannan shiri, sai lokaci ya mana halin nasa. Amma insha Allahu ta'ala a yanzu za mu ɗaura, kuma ba wani abu ne muka so mu fara magana a kansa ba, wato sama da mutum ya rinƙa yin magana akan abin da ba shi da fa'ida ko da ya shafe shi a rayuwarsa, wato alkalamu fi ma la ya'ani. Mutum ya rinƙa yin magana a cikin abin da ko da ya shafe ka ɗin, nan da yawa mukan fassara mu ce abin da babu ruwanka. A'a, ko da da ruwanka ya zamto ba fa'ida a ciki. Mutum musulmi baya yiwuwa ya shiga abin da yake bai da fa'ida matukan yana tuni da irin haɗarurruka da matakai na rayuwa da suke jiransa a gaba, kama daga matakin ciwuka na rashin lafiya, jarabawa ce. Idan ma mutum ya kuɓuta daga wannan, ba daidai kuɓuta daga mutuwa da raɗaɗinta ba. Idan ma har kana tunanin wannan, kwanciyan kabari, tambayan kabari, azaba ko ni'iman kabari, busa da za a yi kowa ya taso fili alkiyama, fa inna ma hiya zajratun wahida fa idahum mene bisahira. Littafinka ya za ka karɓe shi? Shin mutum na cikin fa amma man utiya kitabahu bi yamini, wanda za a ba su littafinsu da hannun dama, wanda za su da hisabin cikin sauƙi, kana cikinsu? Baka sani ba. Amma akwai alamomi da aka iya la'akari da su ga waɗanda ka iya shiga cikinsu. Alamomin kuwa shine yin abu domin Allah, farko ke. Na biyu, riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yin abu yanda Annabi ya koyar. Daga cikin kuwa yin abin da Annabi ya koyar akwai hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan mene harasanmu kai tsaye ko kuma a kaikaici, kamar hadisin da muka karanta a baya. To don haka nan wannan gaba da muke so mu matashiya a kai na mutum ya rinka shiga abubuwan da a ko ba su shafe shi ba marasa fa'ida, ko sun shafe shi ma dai marasa fa'ida. Dalilin ko hani akan wannan a fili yake, domin akwai tozarta lokaci a ciki. Akwai tozarta lokaci, abinda bai dame ka ba. Ku kalli irin masallatanmu, ku kalli irin ibadanmu a yau. Yanzu a yanayin ɗabi'a tamu musamman a ƙasan Hausa, da za a samu masallacin da limami Zai limancin sallah ta minti 10, to idan Allah ya yarda ba ƙaramin masu tarbiyya ne ba za ka samu ba za su yi cece ku ce akan wannan sallan da limami yake yi ba. Ka iya ganin an kafa daba ma ta zagin hatta limamin kansa. Sai a iya kafa daba ta cin namansa, ta hiransa, ta surutu a kansa. A ɗauki awa da awanni ana yaga masa rigar mutunci, kuma limami ba. Kuma laifin da ya yin a gurinsu wanda suke ganin laifi ne bai wuce minti 10 ko 15 ba. Amma tsawon lokacin zaginsa da ci masa mutunci da keta alfarman addini an ɗauki sama da minti 30, sama da minti 40, duk ba a gaji ba saboda makirci da kaidi irin na shaidan. Wannan yana ciki. Wani kuma ɓata lokacin nasa, wallahi a Ramadana ba zai iya tsayuwa a yi nafila da shi ta minti 30 ko 40 ko awa ɗaya ba. Zai yi raki, zai gajiya, zai yi ƙorafi, ji zai yi zuciyarsa ta yi ƙunci kamar za a cire masa rai saboda kacal awa ɗaya ko makamanci haka da zai ba Allah a kullum a watan Ramadana wurin yin sallah. Ba zai iya ba. Amma insha Allah shi ɗin za ka tar da shi zai fidda dukiyansa, ya biya kuɗi, ya shiga gidan kallon ƙwallo, wani ma ya zage shi, wani ya taka shi, ba damuwan shi ba ne, zai tsaya. Babu kujera, babu wurin zama, zai tsaya minti 30, minti 40, awa ɗaya, sama da haka. Da shi aka taru aka ci mutuncin limami na tsawaita sallah, amma da shi za a tsayi wurin haɓaka aikin shaiɗan na sama da awa ɗaya. Wani zai gama kallon ƙwallon awa ɗaya, awa biyu, zai kuma dawo dandalin unguwansa a kafa gaddama da jayayya, wanda shi ma za mu zo kan shi daga cikin muninsa a musulunci. Zai kafa gaddama da rikici da jayayya sai ya yi awa 3. Wani har mutane su cige gidajensu suna nan a waje cikin dare, su ba su je ga iyalansu ba, su ba zai sun karanta littafin Allah ba, su ba zai sun ambaci Allah ba, su ba zai sun yi wani abu da zai amfane su a rayuwa ba, kuma ga mutuwa da hisabi a gabansu duk ba su gani ba. Ɓata lokaci kenan wanda shiga maganganun da babu ruwanka a ciki sai ya ja maka. Babu abin da zai bakanta maka rai ga masu irin wannan ɗabi'a. Ka ga mutum ya ɗauki soyayyansa abu mai tsada, soyayya fa ba ƙaramin abu ba ne. Ya ɗauki soyayyansa ya jibinta mu wanda ma ba musulmi ba. Sanadiyan kila ƙwallon ƙafa, sanadiyan kila waƙe-waƙe, sanadiyan kila fina-finai. A daidai lokacin da wanda ka lizumta ma soyayyan shi kuma ƙyamanka ma yake, ƙyamanka yake. Ta iya kai ga a iya tambayan wani daga cikinsu, wa ka fi so duk duniya? Ya ce matata da ‘yata, matata da ɗiyata. Wa ka ƙi fi, wa ka fi ƙi duk duniya? Ya ce musulunci da musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuma irin wannan shi zaka so. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, baffan Abi Talib, shi ba ma ƙiyayya ta kai da ƙarara ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ya taimaki annabi. Taimakon da yau musulmi a duniya da wahalan gaske su iya ba musulunci irinsa, da wahala. Faɗi yake, ma daman ina raye dukkan wani mai ƙarfi ƙarya ne iso gare ka idan ina tsaye. Idan ko dukiya ce za a baka duk abin da za ka yi da shi. Wannan ya sanya har zuwa lokacin gargaran ƙarshen rayuwansa, lokacin fitar ransa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai goro ya kai mari, yana faɗa masa kalimatan uhajju laka biha inda Allah, kalma ɗaya rak ku ga da harshe aka so ya amfani. Muhalli shahidin maganan, kalimatan, kalma ɗaya nake so ka faɗi, ni kuma zan shiga in fita har sai Allah ta'ala ya bani ceton ka ranar alkiyama. ‘Yan uwa, mu taƙaice magana, Abi Talib dai ƙarshe bai faɗi wannan kalmar shahada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya faɗa ba, bai faɗa ba. Haka ya mutu ba a musulunci ba. Shi fa ba faɗa da musulunci yayi ba, yana son annabi, annabi yana son sa so ta ɗan adamtaka.
Rayuwarsa ta salwanta ta ƙare a haka. Annabi sallallahu alaihi ya ce zan rinka roƙa maka gafaran Allah matukan ba Allah ne ya hana ni ba. Sai ga Allah ta'ala tun daga saman bakwai ya turo mala'ika Jibril ya zo ya faɗi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam dai abin da ya faru ya faru, har wata rana ake tambayan shi ya matsayin Abi Talib da irin gudunmuwan da ya ba musulunci da irin taimakon da ya maka ga kaza da kaza da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen dai duk bayanin da ya ce na gan shi an nuna sheni, an nuna min shi, an sa mai takalmi kamar silifas ko sandal na wutan jahannama, jikinsa ba inda ke ƙonuwa sai wannan wurin, amma ƙwaƙwalwansa zaɓarɓaka take saboda azaban wannan takalmi da yake ƙafansa. Fa subhanallah, dukkan wannan bai kuɓutar da shi ba. Amma kai yau sai ka ɓata addinin, ka ɓata lokacinka akan son wani wanda kai ba ma ya san ka. Ga wannan taimakon annabi bai tsira ba, amma kai ka jibinta soyayyanka akan wanda baka so. Haba ɗan uwa musulmi, wannan ba ɗabi'a musulmi na gari ba ne. Wannan ba hanya ce da za ta haifar wa mutum da ɗa mai ido ba. Ya kamata mu gyara harshen mu, linzamin mu, mu kiyaye abin da za mu rinka faɗi, muna la'akari da shi. Kuma mun riga mun sani lokaci dai da Allah ta'ala ya ba dukkan mutum kusan shine jari da Allah ya baka. Lokaci kusan shine jari da Allah ya baka. Allah ya riga ya dunkula jari ya miƙa maka. Yanzu ya rage gare ka ka yi kasuwancin da za ka ci riba da lokacinka, ko kuma mutum ya mene ya aikata abin da kuma zai nadama. Allah ka tsare mu daga nadama. Wannan ba daidai ba ne. So da haka dole ne mu kiyaye uwa musulmi. Da lokaci ne za ka yi amfani da shi ka aikata, ka amfani da lokacinka wurin ambatan Allah, kamar yadda muka faɗa a baya. Alaman son mutum shine yawan ambatan shi, na daga cikin alaman son mutum wanda ake so duk in ka shiga kwararo kwararo zaka ji maganan shi ake. Masoyinsa ma in ya ji ana ambatan shi tsayawa yake yi, kai wani har dukiya yake bada. To ɗan adam kenan, ɗan uwanka gajiyayye, rashin lafiya na iya kama shi, mutuwa za ta riske shi, talauci na iya kama shi. Ran alkiyama kai da shi tsirara za ku tashi, hufatan uratan gurla, loɓa ko kaciya babu, haka za ku tashi ran alkiyama. To me zai hana ka kaso Allah wanda shine ubangijin kowa da komai dan uwa? Me zai hana ka kaso mai dawwamamman arziki, rayayyen da mutuwa ba ta riskan shi, alhayyul qayyum? Wannan duk za ka iya samun haka ne ta hanyar mene? Amfani da lokacinka da kuma harshenka. Idan mutum ya amfani da harshen shi ta inda Allah yake so kuma ya dace, sai ya samu lada mai yawa. Amma ɗan adam ya rinka yin magana akan abin da bai shafe shi ba ko bai da amfani, bai da fa'ida a gare sa, wannan akwai cutaswa a ciki, akwai tozarta lokaci da kuma asarar lada mai yawa a ciki. Ka tafi gidan ƙwallo, shi ya tafi makaranta alƙur'ani. Ka haddace sunayen ƙwallo, shi ya haddace surori na alƙur'ani. Me kake tsammanin tazaranku a ranar alƙiyama? Shin ko kana tsammanin martabanku ya zama ɗaya? Kalla, wannan shine yaudaran kai. Domin Allah ta'ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewan Ƙur'ani zai ceci ma'abotansa ranar alƙiyama. To ka ko ga wanda zai je yana ƙoƙarin amfani da lokacinsa wurin karatu alƙur'ani, ba fa zai zama ɗaya da wanda ya je na amfani da lokacinsa wurin abin da bai kai wannan ba, ballantana ma kuma a ce wannan abin da yake saɓan Allah ne. Wannan ne ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin hadisin da Imamu Tirmidhi da Imamu Nawawi ya kawo shi a cikin Riyadus Salihin, kuma Imamu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Ma'ana yana daga cikin kyawun musuluncin mutum ya kasance ya bar abin da bai da fa'ida a gare shi a cikin rayuwarsa. A wani wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man samata naja, Dukkan wanda ya shiru a inda shirun shine alkhairi, domin akwai inda yin shiru ba shine alkhairi ba, kamar yadda muka sani. Lokacin da kaga ana saba ma Allah, kuma kana da daman kai amfani da ko mulkinka ko matsayinka ko kuma faɗa a jinka ka faɗa a daina wannan saɓan, to sai ka shiga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Dukkan wanda ya ga a wani abun ƙi wanda shari'ar musulunci ba ta so, ba ta yadda da shi ba daga cikinku, to ya kau da wannan abun da hannunsa, ko da hannunsa na ƙarfi ko da hannunsa na mulki, ko a gidanka ko a inda kake shugabanci ko makamancin wannan. Fa in lam yastati, idan mutum ko bai iyawa, fa bilisanihi, to ya amfani da harshensa ya faɗa kamar yadda malamai suke, Allah ya saka musu da alkhairi. To wannan duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, wannan ababin nan ka ga saɓan Allah kai shiru ba burgewa ba ne, matukan abin da za ka in kai hani ga wannan saɓan Allah akwai yiwuwan a bari, ko in kai hani da shi ko ba a bari ba, ba zai jawo wata barna da cutarwa da tafi wanda ake yi ba. Amma in ka san kana da faɗa aji, kana da abin da za ka faɗi na hujja da dalili, kuma kana da yaƙinin akwai da za su iya sauraron ka su amfana ko su tuba daga wannan laifi, to ka fito ka faɗa gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sare maka na ilimi ko na dalili na hujja da kake da shi a hannunka. Amma ko in duk ba a wannan ba ne, an zo ana maganan wa ya fi kuɗi tsakanin wani da wani, wa ya fi tara yawan motoci, galibi firan samarinmu kenan. Dala ta tashi yanzu ta zama kaza, yanzu wani yayi asaran miliyan kaza ta zama, ina me ya shafe? Baka damuwa da ka rasa sallar asubahi a jam'i, ka rasa kaza, wani ya iya ƙur'ani baka iya ba, wani ya haddace littafi kaza, kai ko oho. To a irin waɗannan hirarraki ko mata mun cika ganin wance yanzu akan layi, wance da gari kaza muka san take aure, wata kaza kenan bata koma gida ba, anya bata abun an koro ta ba, ina ruwanki, ina ruwanki? Allah ta'ala ya turo ki ki zama mai gadi ne? Allah bai turo ki ki zama mai gadin wasu ba. Allah ta'ala ya halicce ki ne don ki bauta mishi, ke ma ki nemi fita ta kanki. Don ke ma idan aka duba ko a jikinki ko a danginki ko a wani abin son ki, sai an ga abin da in aka aibanta ki da shi kila ranar sai kin kasa bacci. To ina amfanin irin wannan? Shi yasa manzo Allah ce man samata naja, duk wanda ya shiru to tabbas ya tsira, ya tsira da addinin shi, ya tsira da mutuncin shi. Shi yasa mutumin da ke da yawan shiru zaka ga yana da kwarjini, yana da haiba, har akan so a ji maganan shi. Amma cace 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 duk ka zo wuri da wuri ya yamutse, wannan ba siffa ce ta mutum mai hankali na tsatsen kamulin mutum a musulunci ba. Allah ta'ala ya mana jagora. Imam Mujahid yake cewa na ji Abdullahi bin Abbas, wanda ɗaya ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa wannan manganu na Abdullahi bin Abbas, ‘yan uwa musulmi, zan so ya zamto kana da ko kina da biro da takarda a hannunki ki rubuta su, kullum su zama gaba ga idanki kina kallon su, saboda waɗannan wasiyoyi na Abdullahi bin Abbas na yi imani da cewa ba wanda zai aiki da su sai wanda yake da siffan alaman zai rabauta ranar alkiyama. Abdullahi bin Abbas cewa yake yi, ga abubuwa guda biyar, waɗannan abubuwa guda biyar sun fi soyuwa a gare ni sama da a tara mini jajayen raƙuma a jera su ga sunan ina ganin su an ɗaure mun su a tarakunsu. Yanzu da aka fassara da yanayin zamaninmu sai ka ce waɗannan ababe biyar sun fi soyuwa a gare ni sama da a jera mun lafiyayyun motoci masu numfashi waɗanda suke na alfarma na garari, a jera mun su ga suna a tsaitsaye dukansu mallaka na ne a cikin gidana ba. Abdullahi ɗan Abbas ya ce waɗannan abu biyar da zan gaya muku na fi son su sama da waɗannan abubuwa. Ya Abdullahi bin Abbas radiyallahu ank, waɗanne ne waɗannan kalmomi? Menene su? Ya ce abu na farko, la ta takallamu fi ma la ya'nik, kar kai magana cikin abin da bai shafe ka ba ko bai da amfani a gare ka. Da abin da bai shafe ka ba, ya ce wallahi kai shiru ka kame.
Kar kai magana a kan shi. Ai ta zagin wani, ba bakinka a ciki. In an jira alkiyama ba batun a biya shi da sallanka ko da azuminka. Domin duk wanda zai ci naman wane, ya zub da jinin wane, ƙwace dukiyan wane, a cikin hadithin Abi Huraira, ruwayan Imamu Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkiyama da ladanka za a rinka biyan wannan mutumin, da ladan sal ibadanka. Abdullahi bin Abbas ya ce kar ka rinka magana a cikin abin da bai shafe ka ba ko bai da fa'ida ko amfani a gare ka. Me yasa? Domin kamewanka gabarin irin wannan falala ne da daraja, kuma wannan gaskiya ne. Domin idan har baka magana cikin abin da bai shafe ka ba, za ka samu farin jini wurin mutane da ƙarancin 'yan adawa a cikin mutane. Ƙarshe kila sai ka waye gari kai ne ma mai hukunci a tsakanin mutane. Kila kai kaɗai ne wanda in mutane suka yi saɓani ko ba aya ba hadisi ka zo kai hukunci sai su waraka su karɓa, saboda sun san kai baka shiga cikin abin da ba ruwanka, sun san duk abin da zai fito daga gare ka to wannan abin adalci ne, to wannan daraja ne, in ji Abdullah bin Abbas, Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare shi. Sannan yake cewa wannan kamewan daga abin da bai shafe ka ba to shi ya fi zaman maka garkuwa a kan ka faɗa ma zunubi. Shi ya fi zaman maka garkuwa a kan ka faɗa ma zunubi. Idan ka kame baka shiga cikin abin da ba ruwanka ba, ka samu katangan da zai sha makance ka tsakaninka da saba ma Allah, ka tsira. Ba ka yi ba balle a ce ka aikata gosa sakamako. Idan har ka kame shi kenan, Allah ta'ala ya ƙwace ka. Wannan shine abu na farko da Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake faɗa mana. Abu na biyu ya ce kar kai magana akan abin da bai shafe ka ba har sai in ka ga wurin da ya dace kai magana ne. Misali, kana da makwabci ya yi tafiya, la'alla an yi masa rasuwa, la'alla wani yanayi na rayuwa ya sa baya gida, sai ga masu yankan wutar lantarki sun iso, sun zo za su yanke wutar lantarkin gidansa. A wannan karkace gidan shi ne ba ruwanka. La'alla in kasancewa kana da mutunci da alfarman da idan ka ba su uzurin shi suna iya masa jinkiri, su ɗaga masa ƙafa zuwa wani lokaci. A wannan lokaci sai ka fito sai ka faɗa musu uzuri, ka kara mutunci da martaban makwabcinka. Karka ce yanzu tun da ba ni ba ne ba ruwana. A'a, duk wanda ke taimakon ɗan uwansa musulmi, Allah ta'ala ba zai gushe yana taimakonsa ba. Don haka nan sai an Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa har sai ka samu wurin da ya dace sannan kai magana. Kun ga wannan bai shiga cikin fudul kalam ba. Abdullahi bin Abbas ke cewa saboda so da yawa akan sami mutum ya yi magana a cikin abin da ya shafe shi ma yana da fa'ida, amma sai ya shi a wurin da bai dace ba, sai kuma ya zama matsala. Ɗan uwa musulmi, ana nuna min kusantowar lokaci, wanda nake ganin a wannan wasiya ta Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, shine za mu dakata mu jira zuwa shirinmu na gaba sai mu tara da shi. Amma har kullum abin da muke ƙoƙarin fito da shi shine wato fatanmu ya zamto mun yi amfani da wannan gaba da Allah Maɗaukakin Sarki ya yassare mana wurin samo da ribato abin da Allah ta'ala zai yarda da shi, kuma mu ma ya amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Amma daga lokacin da aka samu kishiyan abin da muke kira a kai, to sai kaga an sama matsaloli masu yawa, wanda ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan ɗan abin da muke gabatarwa ba don cancantar mu ba, sai don babi na mu taimaki juna, ya sanya masa albarka, ya kuma zama sanadiyan da ni mai faɗa da ku masu sauraro zai taimaka mana wurin samun yardan Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Allah shine mai iko akan haka kuma shine mai iko akan komai. Addu'a mu har kullum shine Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon biye mata, ya kuma nuna mana ƙarya ya kuma ba mu ikon guje mata. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وإن عليكم لحافظين.
يعلمون ما تفعلون.